Ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya, za mu saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma da babban masallacin Juma'a na garin Dagaci, wanda Halifa Abbas Ismail Abbas Dagaci zai jagoranta. Malam Abubakar Isa Baki, alaga wata malam, bismillah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, bisa ikonsa da nufinsa, da ya sake nuna mana wannan rana a wannan wata mai albarka mai alfarma, a wannan yini na 4 ga Ramadan, shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan 2, shekara 2026 miladiya, a wannan babban masallaci na Juma'a na garin Dakace, inda shehi ya assasa wannan karatu. Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara kusanta shi da annabin rahama, mu kuma ya ba mu albarkar su da albarkar masu albarka. In ba a manta ba, muna nan a cikin wannan sura, Suratul Tauba. Mun kwana inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana halayen munafikai da ɗabi'unsu, da yanda suka nemi hanzari don kar su tafi yaƙi, da yanda suka kawo gudunmawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa ba, Allah bai karɓa ba. Allah kuma ya faɗi dalili: wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Allah ya faɗi dalili cewa abin da yasa ba aka karɓa abin da suka kawo ba, domin su sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma manzon Allah. Abu biyu: sun kafirce ma Allah, kafirce ma manzon Allah. To kuma suka zama ba sa zuwa sallah sai a cikin kasala. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Wannan shi ma abu ne yana daga cikin sharaɗin da ba a karɓi wannan abin da suka kawo ba. Sharaɗi na uku kuma shine ba sa ciyarwa, wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ba sa ciyar da abin da Allah subhanahu wataala ya azurta su da shi, sai saboda mene? Sai suna ciyarwa ne suna ƙi ba don san rai ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce: fala tu'jibaka amwaluhum, ya Rasulullah, kada dukiyansu ya kawatar da kai, wala auladuhum, ko saboda yawan yayansu. Dukiya saboda irin abin da za su yi da shi ta hanyar abin da suke da shi na ɓanna su ciyar, ko kuma saboda ‘ya'ya wanda wasu da sanadiyyar ‘ya'yansu sai a yi musu, wato a kau da kai da su a kan wani abubuwa. Wasu kuma saboda ‘ya'yan sai zama an ƙara yawa a cikin abin. To wannan ai wane yana da jama'a, sai zama ana kwaɗayin shi saboda jama'an shi. Wane yana da ‘ya'ya, sai zama ana kwaɗayin shi saboda ‘ya'yan shi. Za a fi gane haka misali a 'yan siyasa ko? Wane mai jama'a ne, shi kan shi kawai in aka kalla gidan shi, ai wani abu ne mai zaman kanshi, sai kaga 'yan siyasa suna dubi a kan shi. Irin wannan Allah subhanahu wataala ce su munafukai dukiyansu da 'ya'yansu kada su kawatar da kai, ya Rasulullah. Innama yuridullahu li yu'azzabahum biha. Abinda Allah yake nufi da ba su dukiyan da ba su 'ya'yan, domin ya azabtar da su da dukiyan, ko ya azabtar da su dalilin 'ya'yansu, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa namu na duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum karihun, kuma haka nan za a karɓi ransu A ce maran fito da kanki, haka za a gaya musu. Wahum kafirun, suna kafirai, Allah su kare. Suna kafirai, haka za a karɓi wannan ran nasu, sun kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce:
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa yahlifuna billahi, zaka ji suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, su ce wallahi su suna cikin ku ya Rasulullah. Haka zaka ji suna, wa ma hum minkum, kuma ba su tare da ku. Suna tare da ku ne a magana, amma a zuciya ba su tare da ku, a aiki ba su tare da ku, gaba ɗaya an sha bamban. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Su mutane ne wanda suke jin tsoro, shi yasa za su zo su ce suna tare da ku. Suna jin tsoron me zai biyo baya. Wannan dalilin shine zai nuna cewa sai su nuna cewa suna tare da ku, kuma ba su tare da ku ya Rasulullah. An gane, su munafukai suna tsoron kafirai, suna tsoron musulmai mu'minai. Sai su zo su ce suna tare da kafirai, sai su ce suna tare da muminai. Su abin da suke nufi wai idan yau wani abu ya taso ta nan ɓangaren za ku ce kuna tare. In ta nan ma ɓangaren wani abu ya taso, su ma haka za su faɗa, su ma su ce muku kuna tare. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su munafikai fuskokin su biyu ne, ba sa nan ɓangaren musulmai, ba sa ɓangaren kafirai, sun tsaya kawai a tsakani tsakani. Allah shi kare mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce su mutane ne wanda suke jin tsoro, shi yasa sai su zo su a aiki su ce suna tare da ku a baki, amma a zuciya ba su tare da ku. Sai Allah ya ce:
لو يجدون ملجأ أو مغارة أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Law yajiduna malja, da za su samu wani mafaka inda za su shiga su fake, aw magaratin, ko su samu wani kogo wanda yake tsakanin dutse da dutse, aw madhalan, ko su samu wani mashiga, su samu wani mashiga, su samu mafaka inda za su buye ba za a gansu ba, ko su samu wani kogo inda za su shiga su ɓoye ba a gansu ba, aw mudhalan, ko su samu wani mashiga, haka za su yi su munafukai. Lawallau ilai, da sun samu wannan dama da za su karkata zuwa ga wannan. Ana cikin yaƙin da za su samu inda za su ɓuya, za su ɓuya. Shi yasa a Hudaybiya ai an samu wanda an je da su duka, kowa ya zo ya yi ma manzon Allah mubaya, amma shi ya koma bayan raƙumi ya ɓuya saboda munafunci. Kowa ya yi mubaya, amma shi sai koma bayan raƙumi. Subhanallah. Shi yasa annabi Allah subhanahu wataala ce ana wannan gumu da guzanin da za su samu mafaka ko mashiga ko inda za su ɓuya, wallahi za su juya zuwa ga wannan. Lawallau ilaihi wa hum yajma'un, kuma suna gudu, zaka gansu suna guje dan su je su ɓuya. Sai Allah ya ce:
ومنهم من يلمزك في الصدقات وإن أوتوا منها رضوا وإن لم يؤتوا منها إذا هم يسخطون.
Wa minhum, daga cikin su munafikan nan, man yalmizuka fi sadaqati, akwai wanda zaka ga yana aibanta ka ya Rasulullah game da abin da aka raba a wajen ganima, game da abin da kake bayarwa, zaka ga yana aibanta ka. Ina ba ta an bayyanta. Wasu malamai sun ce ayan ta sauka akan wani munafiki ne ana kiran shi Jawwas. Su irin su abin da kullun suke buri kawai abin ya zama gare su. Shine Allah subhanahu wataala ce zaka ji suna aibanta ka, fa in udu minha, idan aka ba su radu sai su yadda cewa a wannan ai ana yi da mu. Wa in lam yu'da minha, idan kuma ba a ba su ba, izahum yastahqun. Allah subhanahu wataala ya ce sai kaga sun koma suna guna guni, suna maganganu marasu daɗi. Wa'annan ko ina akwai su. Shi kullum a bashi kawai.
Ina fata an fahimta. Da zarar ba a ba su ba kawai sai su koma suna gunaguni, suna fushi, su kaza su kaza. Ina fata an fahimta. Shi ko a jagoranci da tafiya akwai wanda zaka ga bai ma kai ka kusanci ba sai a bashi, akwai dalilin da yasa. Shi akwai dalilin da yasa bai kai ka kusanci ba. Ina fata an fahimta. Sai kaga shi an bashi, ko ba haka ba ne? Ba ka ganin wanda ya wahala mu jam'iyya da wanda ya shigo yanzu ma aka firiritawa? Saboda shi mu'allafatu qulubuhum ne, ana lallaba shi ne. Shi ko cikakken dan jam'iyya ko a bashi ko ba a bashi ba, shi jam'iyyan kawai yake. Da haka ba wani shi ko wannan ya shigo ne dan a bashi, to sai a bashi. To haka tafiya yake a kowane irin tafiya. Musulunci ma haka ake duba. Ina fata an fahimta. To shi sai ya zama suna gunaguni suna fushi, amma an ba su fa aha madalla, yanzu ne suka san ake tafiya. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce walau annahum
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Walau annahum, ina ma a ce su ɗin nan, radu ma atahumullahu wa rasuluhu, sun yadda sun amince da abin da Allah subhanahu wataala ya raba ya ba su da abin da manzon Allah ya ba su. Kaga girman annabi Muhammad. Annabi ne ya raba, annabi ne ya bayar, amma da Allah zai ba da amsa ya ce ina ma a ce su ɗin nan sun yarda ma atahumullahu wa rasuluhu, abin da Allah da manzansa suka ba su, a ce sun yarda da wannan. Wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ma manzon Allah da'a, ya ma Allah da'a ne. Da yawa wani zai zo ya ce ai yana son Allah, amma kuma ba shi tare da manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Ina kana tambayan su man khalaqa samawati wal ard la yaqulanna amma kuma suna hada Allah da wani wajen bauta.
la,
Kaga ba su sun yadda akwai Allah. To shine Allah ya ce ina ma a ce su sun yadda da abin da Allah da manzansa suka raba suka ba su. An gane ko? Suka ce wa qalu, suka ce hasbuna, kai mu ai hasbunallah, ai abin da Allah subhanahu wataala ya ba mu ya wadatar da mu. Allah ya ce sayutina Allahu min falalihi wa rasuluhu, da sannu Ubangiji zai ƙara ba su da manzansa a cikin falalan shi. Shi yasa ƙa'ida ne a yau da gobe, duk wanda ya gode abin da Allah ya bashi, wallahi Allah sai ya ƙara mishi. In dai zaka gode. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai gode maka dan ko ya samu mai yawa ba zai gode ba. Ba zai gode ba. Man la yashkura qalila la yashkura kasira. Ko ya samu mai yawa al'ada ne ba zai gode ba. Ina fata an bayyana. Za ku gane haka da yake ni ma'aikaci ne. Shi ma'aikaci daga lokacin da yake harin yana a cewa na yana karɓan 30,000, shi yana 20,000. To fa shi burin shi ya kai 30,000 ɗin nan. Kai yanzu wani 30,000 yake karɓa, yanzu wani 100,000 yake karɓa, in ni ne yanzu wannan, to yana kai wannan matsayin kuma fa da zai shiga so ɗaya, da su makama nan da suka yi rita. In ya shiga so ɗaya aka yi munna, na biya na munna, ya zama jiki. Saboda dama lokacin da kake kaɗan ɗin baka gode ba, don haka ko mai yawan ya zo ma ba za ka gode ba. Za ka koma gidan jiya ne, yanzu nan kuma buri ya ƙaru, cin bashi ma ya ƙaru. Da haka da idan kana kasafin 30,000 yanzu na 60,000 za ka yi. To ya za ka yi ka gode don Allah? Ina fata an bayyana. Shine Allah ya ce ina ma a ce sun gode da abin da Allah da manzansa suka ba su, wallahi da sannu Ubangiji zai ƙara musu da manzansa a cikin falalansa. Ina ma a ce sun ce inna ilallahi ragibun, mu kwaɗayin mu gaba ɗaya yana wurin Ubangiji. Kowa ya koma ma Allah. Kada kai tunanin cewa kai kana jiran wani ya baka ko wani ko kaza. A'a, gaba ɗaya in ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah da manzon Allah ka huta. Allah ya ba mu ikon yin haka. Amma wannan jibiliya ne, halitta ne na ɗan adam. Shi ɗan adam a wannan matsayin yake. Kullum yana ganin wani ya tare mishi.
Kullum yana ganin da kaza, da yayi kaza, yayi kaza, kaza ne. Ko ba haka ba? Da ya sa urea da NPK da an samu kaza. Kullum ɗan adam a wannan tunanin yake. Ko ba haka ba ne? Ce da na haɗa kaza da kaza. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce:
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wataala ya ce innamas sadaqatu, haƙiƙa ita kaga yanda ake raba zakka, zakka na wa'innan mutanen ne. An gane, nan ana kiran da zakka sadaka saboda zaka fitar ne da cikin abin da Allah ya baka. Allah ya ce innamas sadaqatu, haƙiƙa kaga zakka, lil fuqara'i, na fakirai ne, wal masakin, da miskinai, wal amilina alaiha, da ma'aikatan zakka. Wa'innan suna daga cikin wanda ake ba su zakka. An ji yanzu Allah subhanahu wataala ya gaya mana guda uku ko?
Na'am.
Wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zukatansu zuwa ga musulunci. Sun karkata amma kuma ba su miƙa wuya gaba ɗaya ba, to sai a lallashe su, su ma suna daga cikin wanda ake ba su zakka. Wa fir riqabi, haka nan wanda ya samu kanshi a cikin bauta, shi ma ana ba shi zakka. Wal garimina, da wanda ya nitse a cikin bashi, bashi ya kawo mishi habbaki. Wa ibn sabil, da kuma wa fi sabilillah, sannan kuma da wanda suke bayarwa, wato ana ba masu zuwa jihadi domin ɗaukan kalman Allah, ana ba su zakka. Wa ibn sabil, sai kuma matafi dan hanya. Faridatin min Allah, wannan farali ne fa, Allah ne ya raba ya bayar daga wurin Ubangiji. Ba wani wanda za a ba in ba wa'innan wa'inda aka faɗa mutum takwas ɗin nan ba. Wallahu alimun hakim, Ubangiji masani ne, hakimin kuma bari hikima. Wa'innan su ake ba zakka, ba a ba wajen wa'innan. Kuma kowanne akan duba yanayin shi a lokacin da za a ba shi zakka. Allah subhanahu wataala ya ce mana innamas sadaqatu lil fuqara. Fakiri, malamai sun ta magana, wai shin da fakiri da miskini wanne ne yafi zama gidan gaba? Wanda yafi zama gidan gaba, wasu malamai suka ce fakiri ne, wasu malamai suka ce a'a, miskini ne, wasu malamai suka ce a'a, dukkan su abu ɗaya ne. Ina ba ta an fahimta. Shi fakiri shine wanda yake da, wato wasu malamai sun ce wanda bai da komai shi ake kira fakiri. Miskini wanda yake da shi amma kuma ba zai wadace shi ba. Kun ga duk muna ciki kenan ko? Ina fata an fahimta. Ai in kuka duba, Allah subhanahu wataala yana gaya mana ai wa amma safinatu ko fa kanat mene?
Limasaki.
Limasakini. Kaga ai mawadata ne tunda suna da jirgin ruwa, amma kuma miskinai ne. Ina fata an fahimta. Kaga ga su suna da jirgin ruwa, amma kuma abin da suke da shi ba zai sarrafa musu abin da za su samu ba. Sai aka ce, wasu suka ce a fakiri shine wanda bai da shi kuma ya cije ya ce bai da shi, wato ya cije ba zai fito ya ce bai da shi ba, sunan shi fakiri. Miskini bai da shi amma kuma ba zai iya haƙuri ba, sai ya tashi ya ce fa jama'a, yau ba ni da shi. Shine miskini. Ina fata an fahimta. Ya shi bai da shi amma ba zai iya haƙuri ya danne ba, sai ya ce yau fa ba shi fa. Wasu malamai suka ce to dukansu dai kowanne dan juma ne da dan jummai. Ala ayi halin dai fakiri daban, miskini daban, tunda Allah ya riga ya raba. Ina fatan an gane ko? Wa'annan ana ba su zakka, ana duba yanayi. Sai na uku su ne al'amilina alaiha ɗin, masu aikin.
Su wanda za su je in awo ne za a kawo zakka su auna, a fitar da adadin zakka, a tabbatar da cewa abin da aka bayar ya kai. Ko kuma in dabbobi ne za su koro dabbobin, su za su je su koro dabbobin. In kuɗi ne sai sun zauna sun ƙirga, kaga dai akalla dai suna aikin abin. Ina fata an fahimta. Sannan na biyu, hikiman a ba su, duk wanda za su ba, ba za su ji kyashin bashi ba, domin suna da nasu raba. Ka san aka ce ga naka ka ba wani, in ba dai zalunci ya kai zalunci ba, ai ba za ka ƙi kai mishi ba, tunda naka ya zo hannunka. In ka ji ana ɗan fusge, to baka ba mai kaiwan ba ne. To su ma za a ba su. Su kuma ana ba su ko mawadata ne. Wasu malamai suka ce idan mawadata ne, to sai a ɗiba, ba zai wuce 1/8 ba abin da za a ba su gaba ɗaya. Idan buƙatuwan abin da za su sarrafa ya wuce wannan, to sai a ɗibo a baiti mali a ƙara musu, gwamnati sai ta ba su. Amma ba za a wuce 1/8 ba gaba ɗaya abin da za a ba su. Amma idan kuma dukiyan yana da yawa, wasu malamai suka ce sai a ba su gaba ɗaya a dukiyar zakkan, tunda Ubangiji ya riga da ya ce wal amilina alaiha, su masu aikin a ba su. Don haka sai a ɗauko a ba su a ciki, su ma su tasarrafi, su juya. Ila a ciki za su bar abin da za su ci a gida, ila a ciki za su kaza, za su siyo kaza, za a haɗo kaza, duka wa'innan dai, ko dai yaya ne dai, su ma dai wa'innan za a ba su. Wal mu'allafati qulubuhum, su ne wanda suka karkata, shi ana tare. Wasu malamai suka ce har musulmi ma mu'allafati qulubuhum ne, kila ba shi a cikin wannan miskinin, ba shi a cikin, amma mawadaci ne. Amma shi kullun a damuwan shi, shi kullun a rayuwan shi kawai damuwan shi a bashi, a bashi. To idan ana son a ci nasara, wane yana da dukiya amma bai ba da zakka, za a je a yi mishi wa'azi, a yi mishi kaza. To shi wannan ana ganin yana da tasiri, kila mai anguwa ne, kila dakace ne, kila irin wa'innan dai. Amma fa ba za a samu kanshi ba sai an bashi. To shi ma wannan wasu malamai suka ce yana daga cikin mu'allafatu qulubum, sai a ɗauko sai a bashi domin a ci wancan nasara, dan kada a rasa wancan nasara. An gani? Ka ga misali yanzu a da'awa, akwai wanda ƙa'idan shi da'awa, duk inda za ka je kai da'awa ka girmama mutanen wurin, saboda su mutanen wurin kai da ka zo ba su san ka ba, ba abin da ya dame su da kai. Liman ɗin nan nasu da ka raina, dakatansu da ka raina, ko mai anguwansu da kake ganin ba su ba ne, su ne za su iya musu magana su saurare ka ma. To ka zo kai ka ce kafo innan da Allah za ka ci, ka ce musu kafirai, to za su saurare ka? Haka ake da'awa? Ai duk inda za ka yi da'awa sai ka zama kamar mutanen, yana daga cikin ƙa'idan da'awa. Shi yasa da ka je kada ka ce za ka yi kyaman abincinsu, ko ba ka ci, ko da za ka ci ka fito kai amai sai ka ci. Haka ruwan, haka komai. Wani yanzu yana nan shi in ka je abin da zai sa ya zama ya ta'allaka da kai, ce ai har abincin gidana yana ci. Shi wannan an gama mishi komai. Yana daga cikin sharaɗin da'awa. To haka a wajen jawowa, ina fata an fahimta. Da haka idan aka ga cewa yana da buƙatan a bashi dan a samu nasara, to sai a bashi. Wani girma yake so a ce ai yau babban malami ya sauka a gidan shi, to zai zaga duk wanda kake son ka gani sai ya nemo maka shi. Duk inda kake so a je kuma zai je, yana gaba, saboda zai ce ai a gidana ya sauka, shi ka gama da shi kawai, baya buƙatan ka bashi, baya buƙatan wani abu, a'a ko ka sauka a gidan shi. Ina fata an bayyana. To shine in zaka ga abin da ka gani zai yadda da in yana kuskure kai mishi gyara ya gyara kuskuren, zai yadda da abin da zaka gaya mishi, zai yadda da inda zaka ja shi ka kai shi. Amma duk sai ka ce wannan bai isa ba, to ya za ka yi ka ci nasara ta ina? Zai yiwu? Zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. An zo in an ce ina sallah na ba daidai ba, to in za a gyara man sallah a wajen masallaci na za a gyara ko a cikin masallaci na? Cikin masallaci.
Sai ka ce ai za ka gyara ne, amma sai ka yi naka masallacin. Da Allah, akwai gyara a nan? A'a, ni zan je masallacinka? Kai baka zo masallaci na ba, ni zan je masallacinka? Abin da ake nema an samu? Ba samu ba. Ina fata an bayyana. To dole ya zama, ina yawan misali, yanzu mu da muke maulidi, wani wanda bai maulidi ya zo ce mana maulidi haramun, ya isa ya ga wani gyara ya ce zai gyara mana? Wai mu da muke maulidi, in ma ya faɗa, mu ma raddi za mu mayar mishi, ko da ko akan kuskuren ne, ko ba haka ba? Amma ni da nake maulidi yanzu, in na ce ma masu maulidi abu kaza ba daidai ba ne, za su yadda ko ba za su yadda ba? Saboda ina ciki. Ina fata an fahimta. Saboda ba yanda za a yi a haɗu a gaba ɗaya a ce ana tafiya ba za a samu kuskure ba. Ba annabawa ba ne, su ne kawai masumai. To idan ko ana tafiya aka ga gyara, in za a gyara, sai kana abin za ka gyara ma masu abu, shi ne zai ma fahimce ka. Dama ya san ni yanzu ai ina shirya maulidi ko in na je wajen ka naga kayi abin da ba daidai ba a maulidi, zan yi ai ka ma san ni ma ina yi. Amma baka maulidi sai ka koma kai ta wushi, ai za ka yi ta aiki ne. Inda ka ce kan mu yi bana, gobe mu yi 10 a wurin, ai mun ba da aiki ko mun ba da aiki ba? To shi mu'allafatu qulub haka haka, in wanda ba musulmi ba sai aka ga cewa shi yana sha'awan tada musulunci, komai ba ka gan shi, duk abin da musulmai suke yi zaka gan shi tare da shi ake. Shi fa kawai abin da ya raba shi da musulunci la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, kalman shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an, wannan shine ya raba shi da musulmai, yasa bai zama musulmi ba. To wannan ma idan aka zo rabon zakka sai a ce mu addinin mu ya tanaji cewa za a bayar, sai a ɗauka sai a bashi. Wannan dalilin zai ƙara mashi ƙarfin gwiwa. To wannan shi ma sai a bashi zakka. Wa fir riqab, sai wanda kuma ya kasance bawa ne, bawa ne, gashi musulmi ne amma kuma yana hannun wanda ba musulmi ba, an gane ko? To wannan shi ma sai a ɗiba dukiyar zakka a bashi, a ce je ya biya ya zama ɗa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Salman al-Farisi, Allah ya ƙara mishi yarda. Salman al-Farisi an yanta shi domin bawa ne, iyayen gidan shi kuma ba musulmai ba, kuma suka matsa mishi. Shi kuma ga musulunci, ga soyayyen shi ga manzon Allah, yana fajjin labarin manzon Allah, yana saman dabino ya faɗo, ba fa sakkuwa ba ba, saboda kawai an faɗa manzon Allah. To wannan shi ma shi yasa Shehul Islam zaka ji na cewa wa utika Salmanu bi shauqi habibina. Salman al-Farisi ya samu wannan yancin ne saboda san shi da manzon Allah. Sai kuma wanda kila ya zama ya samu yanci rabi amma bai samu yanci rabi ba. Ku biyu ne kuke da bawa, sai ka ce ni na yanta shi, sai malai ya ce a shi bai yanta ɓangaren shi ba, kaga yana da yanci rabi kenan. Yau Asabar yana da yanci, gobe Lahadi bai da yanci. Kaga rabin shi ɗa, rabin shi mene? Bawa. To wannan ma sai a ɗauki dukiyan zakka sai a yanta shi. An gane ko? Wa fi sabilillah, haka nan wajen ɗaukar kalmar Allah, yaƙi, a sai kayan yaƙi da dukiyan zakka, a sai a yi tanajin dawakai da dukiyan zakka, duka wa'innan za a yi tanajin shi. Ina fatan an bayyana. Amma mutum ba zai cire kuɗi ya ce bari ya gina masallaci da dukiyar zakka ba. A'a, in kai niyyar gina masallaci, wannan kayi makanka ne, naka ne. Amma zakka ba naka ba ne. Zakka akwai masu shi, ai ga mu an lissafa mu takwas, ko ba ku a ciki? Ba za a gina makaranta da dukiyar zakka ba, sai dai a ba malaman makarantar ko a ba masallatan. A zo a kawo zakka a ce liman da zakka na waɗanda suke sallah a nan masallacin. Amma idan za ka gina masallaci, wannan sai ka gina kayi makanka ne. Shi gina masallaci farli kifaya ne, wani na ɗauke ma wani, amma fitar da zakka dole ne in dai kana da nisabin zakka. Ina fata an fahimta. Wa ibn sabil, haka nan matafi dan hanya, shi ko mai dukiya ne sai a bashi, amma za a duba sharadi a gani cewa Yana ya zo ya ce ni yanayin tafiya ya sa guzurina ya ƙare, ko ya haɗu da wani ibtila'i, duk wannan. To komai arzikin shi za a bashi, sai a ɗauko a dukiyar zakka sai a bashi. Amma idan da wanda ya san shi a garin, tunda mai kuɗi ne, ya haɗu da ɗan uwan shi mai kuɗi, ya ce ai ka bani bashi, shikenan wannan zakka ya faɗi a kai shi, an ɗauke mishi. Amma sai zama ba a san shi ba, ba a san garinsu ba, ba a san shi mai arziki ne a garinsu ba, ko da an san shi ba a san shi mai arziki ba ne, sai a bashi. Shi yasa yanzu za ku ga yawanci wanda ya kamata a taimaka musu wasu sun ɓata al'amari. Ko sai ka ji mutum ya fito daga Kaduna zai je Huntuwa, amma sai ya miƙe a nan masallacin Dakace yana neman taimako. Da Allah, inda za ka Kaduna, ka fito Kaduna za ka Huntuwa, me ya haɗa ka sai ka zo Dakace?
Zai yi ba.
Ai ya kamata a ganka a fly over ne ko? Ko ba nan ne tasha yake ba?
Ko ɗan Magaji.
Ko ɗan Magaji, ko a ganka ma Kofan Doka ko Tudun Wada, duk hanya ne. Amma sai ka zo Dakace kuma za ka je Huntuwa. Da Allah, ba a yi hannun ban makafi ba. Kuma bata ci wuri yanzu ya samu abin da duk yake nema a nan ba, kuma ka je wata masallacin ka gan shi ya ƙara miƙewa. Ai an yi haka a nan masallacin. Ko Allah ya ji ga Alhaji ya gan shi a ‘yan katako kuma ya gan shi a nan. To duka irin wa'innan sai a duba a gani. Yanzu kun ga rayuwar sai ta canza. To wa'innan duk za a ba su zakka. Faridatun min Allah, wannan farali ne daga Allah. To idan mutum yana da dukiya, misali yana da kuɗin da ya kai nisabin zakka, shin za a ba shi zakka shi? Kun gani? Kun san zakkan kuɗi sai ya shekara ya ke fitar da shi. To yana da wannan adadin amma kuma bai shekara ba, shin za a iya bashi zakka? Wasu malamai suka ce za a bashi zakka saboda za a duba ɗawainiyan shi ne, ya iyalin shi suke, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da waɗansu marayu da ke ɗaukar nauyi, yana da 'yan uwa da dukkan al'amarinsu sun ta'allaka yi da shi. To ko yana da wannan, shi ma sai a bashi zakka, domin ana duba waɗannan ayyukan da yake da shi. Ina fata an fahimta. Sai a bashi saboda wannan dalili, don wannan dalili sai a bashi. Fariyatu min Allah, wallahu alimun hakim. Shi Ubangiji masani ne kuma gwani hikima ne. Sai Allah ya ce:
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minhum, su daga cikin wayannan munafikan fa, allazina yu'zuna nabiyya, wanda suke cutar da manzon Allah, wa yaquluna huwa udhun, sai su ce ai shi manzon Allah mai ji jita jita ne, wato shi yana da bakara da magana. Subhanallah, haka suke faɗi. Su waɗannan su ne masu zuwa su karɓi hanzari, suna neman hanzari, suna neman kaza, suna neman kaza. Sai wannan ya ce kai ma ka je ka yanki hanzari, ai shi duk abin da ka je mishi zai karɓa. Suna faɗar wannan. Kul, ga ya musu, uzunan khairu lakum, eh lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jin jita jita ne na alheri, shi alheri yake ji a gare ku. Duk abin da zaka gaya mishi na alheri, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ji. Yu'minu billahi, ya yi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma ya yi imani da abin da mu'mini suka zo suka gaya mishi, domin su mu'mini sahabbai ba sa ƙarya. An gane ko? Ya yi imani da Allah, sannan kuma wa yu'minu lil mu'minina, ya yi imani da abin da mu'mini suke zuwa suke gaya mishi, yana gaskata maganar su. Wa rahmatun, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga mu'minai, lillazina amanu minkum, wanda suka yi imani daga cikin, wallazina yu'zuna rasulallahi, kuma wanda suke cutar da manzon Allah. Kaga shi cutar da manzon Allah, ka wato rage darajar manzon Allah, yana cutar da manzon Allah, tauye darajar manzon Allah, cutar da manzon Allah, ka faɗa wasu magana wanda kai idan da za a jingina maka magana kai kanka Za ka ga cewa abun cin mutunci ne da son fuska. Ina fata an fahimta. To duka wannan cutar da manzon Allah. An gane ko? Allah shi gane. Shi yasa ba wanda ya fi illa, ya fi sharri, shine wanda zai ji an faɗi wani mummunan magana ga janibin sayyidina Rasulullahi, ya zo ya ce maka baka ji ba. Ina fata an fahimta. Shi ya fi wanda ya faɗa sharri. Ina fata an fahimta. Wanda za a faɗa wani magana mara daɗi, kamar wanda za a zage ka ne ya zo ya ce baka ji abin da wani ya ce ba, ya maimaita. Da Allah, da wanda ya faɗa da wanda ya zo baka labari, wanda ya fi illa?
Mai ba da labari.
Ya ba da labari. Shi yasa babu sharri ka ji mummunan abu, ka ga mutum ko a Facebook ko a status ko a Instagram ko a menene yana yaɗa, wai shi wai yana kushe wannan abin ne, amma da nufin yaɗawa. Ya za ka yi ka yaɗa ɓanna kuma ka ce wai za ka gyara ɓanna da ɓanna? An taɓa yin tsarki da bawali? To Allah subhanahu wa ta'ala ce kaga wa'annan wallazina yu'zuna rasulullahi, masu cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, su suna da azaba, azaba mai radadi. Cutar da manzon Allah a aiki, cutar da manzon Allah a magana, duk irin wa'annan wa'anda suke aikata wannan suna da azaba, azaba mai radadi. Allah shi kare. Sai Allah ya ce:
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gargaɗi ga mu'minai, ya ce yahlifuna billahi lakum. Su ba munafukan da za su zo ne suna rantsuwa gare ku su ce wallahi tallahi muna tare da ku. Haka ba ka ji suna wannan rantsuwa. Liyardukum, dan ku yarda da su. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Ai Allah da manzon Allah ne su suka fi cancanta ku yarda da su in kanu mu'minin, in dai kun zama ku daga cikin mu'minai. Ba wanda ya fi cancanta a yarda da shi sai Allah, sai manzon Allah. Su ne suka yi magana za a yarda. Amma duk wanda ya yi magana, to maganar shi zai iya tabbata ya zama gaskiya, maganar shi kuma zai iya tabbata ya zama ba gaskiya ba. Amma Allah da manzon Allah idan suka yi magana, wannan tabbas ne, ba ko gyara ko kuma zai ne ba. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce:
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam ya'lamu annahu, su shin ba su sani ba, ai yadda al'amarin yake, man yuhadidillah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa anna lahu nar jahannam, wannan ku tabbatar da cewa makoman shi ne wutan jahannama. Allah shi kare. Khalidan fiha, a ciki zai dawwama. Zalikal khizyul azim, wannan shine kaskanci mafi girma. A ce makoman bawa wutan jahannama, ba abin da ya kai shi kaskanci. Allah shi kare. Na'am.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Yahzaruna almunafiquna, su munafiqai suna jin tsoron cewa an yunazzala alaihim ko an tunazzala alaihim, Allah subhanahu wataala ya saukar da sura a kansu. Su tsoro suke ji. Abin da yasa zaka ga suna cikin mu'minai su suke, saboda ai munafici a zuciya ne ko yana koye ne. To su suna tsoron kada Allah subhanahu wataala ya saukar da wani aya ko wani sura, an yunazzala alaihim surata, Allah ya saukar da sura a kansu. Sura me za ta yi? Tunabba'uhum bima fi qulubihim, ta ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Wannan komai zai iya tabbata, ba wani abu ne a wurin Allah ya ba da labarin abin da suke aikatawa, ya ba da labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Ai ba ma munafukai ba, sahabbai ma idan suka yi magana Allah ya kan ba da labari, balle su. Ba sahabbai ba, Allah ya ƙara musu yadda. Manzon Allah sukan yi magana, Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah labari.
Allah.
Ina fata mun fahimta.
Kaga balle ma munafiki. Allah yana gaya mana wa iz asarra nabi ila ba'd azwaji hadisa, ko ba haka Allah yake yanzu ba? Yana ba mu labarin sirrin da annabi ya da iyalin shi. Amma me yasa aka ba da labari? Saboda ta bayyana da sirrin. Shine Allah ya gaya manzon Allah, to ai ga can ta bayyana da sirrin. Ina fata an fahimta. Ga nan ta bayyana da sirrin, shine Allah yake ba da labari. To ya abin da munafiki zai aikata, kana ganin shi Allah ba zai ba da labari ba? To shi ne suke jin tsoro kada Allah subhanahu wataala ya ba da labarin abin da yake cikin zukatansu.
Wallahu.
Kul ga ya musu istahzi'u, ku yi izgilanci, ku yi ta yin wargi a cikin manzon Allah, ku yi ta yin wargi a cikin sha'anin Alqur'ani. Inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, da sannu Ubangiji zai fitar da abin da kuke koyewa da kuke tsoron ya bayyana da munafunci, da sannu Allah zai bayyana da shi. Sai Allah ya ce:
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'tazuru.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah subhanahu wataala ya ce wala in sa'altahu, idan da zaka tambaye su ka zo ka ce an ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, la yaqulanna inna ma kunna naqulu wa nal'ab, zaka ji suna cewa wallahi ya rasulullahi, mu muna zantuttukan mu ne dan ɗebe kewa, wannan abu kuma muna wasa ne, ba muna faɗa wannan abin da gaske ba. Kai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai jin maganganu ne ko? Wani sahabi ya ce wallahi da na ji na garzaya na tafi na gaya manzon Allah, ina zuwa zan gaya mishi sai na tarar da aya ta riga ni zuwa ta faɗa mishi. Aya a ta zo ta faɗa. Ya ce kuma wanda na ji na faɗin sai gashi yana riƙe da linzamin dokin manzon Allah ko abin hawan manzon Allah, kan shi dai yayi ƙura. Kai, Allah ya raba mu da munafici. Shi ne yake riƙe da tagon manzon Allah, kuma shi ke faɗan wannan maganganu. Shi yasa ba ka da yadda za ka yi da munafiki, sai dai ka yi haƙuri kawai. Allah ya raba mu da kaidin munafunci. La yaqulanna inna ma kunna naqulu wa nal'ab, zaka sun ce mu muna da zantuttukan mu ne, muna yin maganganu ne a tafiya yadda zai yi mana kiwa, wannan abu kuma muna wasa. Kul ga ya musu ya rasulullah, abillahi, shin Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, kuntum tastahzi'un, shine zai zama abun wasa? Allah da ayoyin Allah, alqur'ani da manzon Allah shine zai zama abun wasa? Haka za ka ce. Wannan tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo a gaya mishi, har Allah ya gaya mishi, kuma ya gaya mishi ga abin da zai faɗa musu amsa. Kul ga ya musu abillahi, shin Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, shine abun wasa? La ta'taziru, lallai babu wani karɓan hanzari, ba uzuri. Kada kafartum ba'da imanikum, haƙiƙa kun kafirce bayan da kun ce kun yi imani. Domin shi munafiki ai yana zuwa ne a ba shi yasa ma yake cikin musulmai ba. Saboda ai me yasa shi ya zama cikin musulmai? Saboda ya faɗa la ilaha illallah, ya yi kalmar shahada. Shi ne Allah subhanahu wataala ce a kada kafartum ba'da imanikum, ai haƙiƙa kun kafirce bayan kun yi imani. In yu'fa an ta'ifatin, Allah ya ce idan aka yafe ma wasu yanki, minkum, daga cikin ku, tu'azzibu ta'ifatin, za a kuma azabtar da wani yanki. Idan an yafe ma wasu daga ciki, to hakika za a azabtar da wasu yanki. Bi annahum kanu mujrimin, domin su sun zama mujrimai kafirai. Allah shi kare. Sai Allah ya ce:
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah subhanahu wataala ce al-munafiquna wal munafiqati, ka ga munafiki namiji da munafiki mace, su ɗin nan da ka gani sashin su wato yana karfafan sashi.
Inda munafiki yake zai ga dan uwan shi munafiki, duk inda mumini yake zai ga dan uwan shi mumini. Allah ya sa mu a ciki. To al munafiquna wal munafiqat, kaga munafikai maza da munafikai mata, ba'duhum min ba'd, sashi su daga sashi ne, sashin su daga sashi ne, su daga gansu.
Allah.
Ya'muruna bil munkari, kullun suna umarni da mummunan aiki ne. Su munafiki kullun abin da zai yi, ko kai ɗin nan da ka ganka sai ya sa maka shakku abin da kake. Kuna tare da shi zai zo sa maka shakku. Ina ba ta an fahimta. Munafiki ba kuna tare ne sai ya zo wajen wanda kake gani, na faɗa jiya, sai ya zo ya sa maka shakku. Shi ba burin shi ba ne, kai kayi mi kauya ne lillahi billahi, shi kuma yana sa maka shakku ne saboda wani burin shi, manufar shi. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ya ce ya amuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, kullum suna hani ne da mummunan aiki, wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna riƙe hannayensu. Da za a zo ana neman wani gudunmuwa ba zai bayar ba, amma kuma shi zai zaga yana kushewa, ya ce ba ko kun ba su ai za su cinye ni.
Allah.
Shi bai bayar ba kuma shi ne zai bi. Wannan duk alama ne na munafunci. Allah shi kare.
Amin.
Nasullaha, sun manta da Allah a wurin yin Allah da'a, sun bar umarnin Allah. Fa nasiyahum, sai Allah ya bar su suma ya manta da su a cikin wuta. Innal munafiqina humul fasiqun, lalle shi munafikai fasiki ne, kafiri ne. Allah ya raba mu da kafirci. Sai Allah ya ce
Amin.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa adallahu almunafiqina wal munafiqati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma munafiki namiji da munafika mace tanaji, an yi musu alƙawari, an musu kyakkyawan tanaji. Wal kufar, da kafirai, an musu tanaji kyakkyawa a gare su wanda ya daidai da su. Me tanajin? Nara jahannama, shi ne wutar jahannama. Allah shi kare. Shi munafiki namiji da munafika mace da kafiri, dukkan su wa'annan Allah ya yi musu tanajin azaba. Allah shi kare. Kun gani an ce munafiki, an ce kafiri. Shi saboda munafiki yana da kaso biyu ne na azaba, yana da kaso na kafirci, yana da kaso kuma na yaudaran Allah da manzon Allah. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim marad. Haka Allah yake gaya mana. Wannan shi duk munafiki zuciyar shi akwai cuta. Ba za ta kuma Allah barka, sai Allah ya ƙara cutan a cikin cuta. Allah shi kare. To Allah ya ce Allah ya musu tanadi na jahannama khalidina fiha, a ciki za su dawwama. Hiya hasbuhum, shine makoman su ba. Wa la'anahum Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya la'ance su. Wa lahum azabun muqim, kuma suna da azaba dawwamammiya ba karewa. Allah shi kare. Sai Allah ya ce
Allah.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخلتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wataala ya ce kallazina min qablikum, haqiqa al'ummomin da suka gabace ku gabanin ku su ɗin nan ba kanu ashadda minkum quwwatan, haqiqa su sun fi ku ƙarfi na jiki, wa ƙasar amwalan, sun fi ku ƙarfi na yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku ƙarfi na yawan yaya. Wastamta'u bi halaqihim, Allah subhanahu wataala sai ya jiyar da su daɗi da rarraban su na nan duniya. Wastamta'tum bi halaqikum, kuma haka Allah zai jiyar da ku daɗi da rabon ku na nan duniya. Kamar stamta'a allazina min qablikum, kamar yadda Allah ya jiyar da al'ummomin da suka gabace ku. An gane ku? Allah ya jiyar da su ne mene? Bi halaqihim, da rabon su da abin da suka aikata a nan duniya. Qultum kallazi qalu, Allah subhanahu wataala sai ya ce kuka kutsa irin abin da suka kutsa na barna, kuma kun kutsa kamar yadda suka kutsa maɓanna.
Ulaika habitat a'maluhum fid dunya. Hakika wa'innan ayyukan su ya lalace, da aikin da suka yi a nan duniya ya lalace. Wal akhirati, abin da suka tanada na lahira ma ya lalace. Ulaika hum khasirun, wanda su ne tababbu. Aikin da suka yi a nan duniya domin tanadin lahira, shi munafiki to a nan duniya ya bata aikin shi, ba shi da aikin da ya tanada yana ganin ya tura lahira, shi ma ya ɓaci. Na nan duniya ma da ya yi don ido ya lalace, balle kuma na lahira. Allah shi kare mu. To sai mu kwana na saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi da gare mu ne Allah ya fi mana. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اينما كانوا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار.